Kamar yadda ka gani kuma kamar yadda ka sani, ma'aikatan masu duba NIMET kenan, masu duba yanayin harshashen ruwan sama, sun ba da rahoto na cewa akwai jihohi da yawa da za su samu ambaliyar ruwa a bana, kuma jihar Kaduna na ɗaya daga ciki. Ganin haka ne mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Malam Uba Sani, ya ce mu tabbatar cewa mun kira taron duk masu ruwa da tsaki domin a zauna a duba a gani ya za a yi domin a kare wannan abu kafin ya faru. So ganin haka ne, saboda already in ka tuna watannin baya da suka wuce, jihar Kaduna ta siyo wannan babban mota da ake ce mata Swan Bugi, wanda ita amfaninta shine ta je ta yashe rafi domin ta a samu hanyar da ruwa zai wuce. So mun fara amfani da ita a wannan jihar. Shine muka ga kamar yanzu, kamar yadda ka gani, mun zo nan wurin hanyar airport ne, inda ruwan ya taso da kuma inda zai bi. Da ciyawa da ƙasa da yashi ya riga ya rufe wurin, ba ma hanyar ruwan. So dalilin da ya sa kenan shekarar da ta wuce, kamar yadda ka sani, an samu ambaliyar ruwa a wannan wuri wanda ya shiga har wurin cikin airport, wurin airport ɗin na jihar Kaduna da kuma wasu kamfani da suke nan da kuma gonakin al'umma. So a wurare haka da muka san mun samu matsaloli a jihar Kaduna, shine muka fito domin mu fara wannan aiki domin tabbatar cewa an samu an share, an gyara wannan hanyar ruwa, an buɗe shi saboda ruwan ya samu wurin wucewa, saboda in Allah da in aka yi haka ambaliyar ruwan ba zai faru ba. Don babban abin da ke kawo ambaliyar ruwa ba don wani abu ne, shine dama sai in an samu toshewan hanyar ruwa. So in ka lura, mun buɗe kwalbatin da ke can, da fuska ɗaya ne kawai ke buɗe, sauran fuskokin guda biyu duk ya toshe. So yanzu mun buɗe shi, da mita kamar mita 3 ne kawai ruwan ke wucewa, yanzu mun buɗe shi kusan mita 8 a faɗi. So duka idon ruwan duk an mishi hanyar da zai zo ya wuce. Kuma mun yashe kusan fiye da mita 800 a wannan hanyar ruwa da ya je ya kai kanshi har zuwa River Kaduna. Za mu ci gaba da wannan. Duk inda muke da waɗannan matsaloli da aka samu ɗan matsala a shekarun baya, za mu bi domin mu yashe wuraren, saboda in Allah ya yarda mu ga a samu tabbacin cewa bana a cikin hukuncin Allah ba za a samu wannan ambaliyar ruwa ba, kuma in ma ya zo to insha Allahu zai zo cikin sauƙi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Malam Uba Sani, ya samu mu yi, kuma abin da ya fito da mu kenan a wannan rana. Babban kiranmu ga al'umma shine su ci gaba da baiwa gwamnati goyon baya, saboda kamar yadda ka gani, shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Malam Uba Sani, al'umman ne a gaban shi. Duk abin da zai kawo musu sauƙi shine abin da yake ƙoƙarin yi. So more especially al'umma wanda za ka ga cewa in damuna ta yi sun ɗebo shara suna zubawa a magudanun ruwa, suna tunanin wai ruwa ya ɗauke sharan ya kai shi wani wuri. To wannan ba alkhairi ba ne gare mu da kuma al'umman, because idan ya kai ka ɗauka daga gidanka za ka je ka sa shi a ƙofar gidan wani ne. Kuma waɗannan su ke toshe hanyoyin ruwa, ya zamanto cewa idan ruwan ya zo bai samu ruwa ba ka ga ya koma gidajen al'umma. So kuma sanar da al'umma cewa mun umarci ma'aikatanmu na KEPA da ke jihar Kaduna da su fito su yi aiki da ya kamata. Duk wanda aka kama shi a kan yana irin wannan aikin, za a hukunta shi a kotun tafi da gidanka da gwamnati ta riga ta samar a wannan jiha.